Sojojin Najeriya biyar sun mutu a haɗarin mota a jihar Filato. Wasu sojojin sama na Najeriya biyar na daga cikin matafiya 19 da suka rasu a wani mummunan haɗarin mota da ya auku a Hawan Kibo da ke ƙaramar hukumar Riyom ta jihar Filato a jiya Talata. A wata sanarwa da kakakin Rundunar Sojin Sama a Najeriya ya fitar ya ce sojojin na kan hanyarsu ne ta zuwa wani wasa a Abuja lokacin da motarsu ta yi taho-mu-gama da wata babbar mota. Sai dai kuma wani bayani da Hukumar Kiyaye Haɗura ta Najeriya ta fitar ya saɓa da wanda kakakin sojin ya fitar, inda hukumar ta ce motar bas ta sojoji ƙirar Hiace mai ɗaukar mutane 18 da ta taso daga Yola ta biyo ta Jos a kan hanyarta ta zuwa Abuja, ta ci karo ne da tirela wanda ke tsaye a kan hanya, lamarin da ya janyo mutuwar direban da kuma dukkanin sauran mutanen da ke cikin motar su 18. A wata hira da tashar talabijin ta Channels, kakakin hukumar ta kiyaye haɗura FRSC a jihar ta Filato ya ce dukkanin mutanen da ke cikin wannan motar bas da sojojin suke sun mutu. Ya danganta munin haɗarin da ya kai ga mutuwar mutanen gaba ɗaya da gudun da direban bas ke yi, inda ya ce a dalilin hakan ne da ta yi karo da tirelar ba wanda ya tsira.